شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. To, maudu'in karatunmu shine mahimmancin ilimi ga 'ya mace a rayuwar musulmi. Muhimmancin ilimin addini ga rayuwar wato mace musulma, sawa'an ita kaɗai ne za ta rayu, koko za ta yi rayuwa ne a cikin gidan mijinta, ko kuma Allah ya ƙaddari sun rabu da miji, tana tare da yara, ko mijin rasuwa ne, tana tare da yara, da kuma irin gudunmuwan da za ta bayar a mujtama, wato cikin rayuwanta da jama'a na yau da kullum. To, karatu yana da nikat wajen guda biyar zuwa shida. Na farko ta'arifin, na farko shi ilimin, ta'arifin ilimin da falalansa da muhimmancinsa da kuma bambancin wanda ya yi karatu da wanda bai yi karatu ba ma a cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala, sawa'an mutum ne ko kuma wani halitta, wasu halittu ne daban wa'anda suke ba mutum ba. Sannan kuma wasu ƙadaya wacce take da alaƙa ga rayuwar 'ya mace wanda dole ake buƙatar mata masu ilimi. Sannan kuma wannan ƙadaya ɗin, wa'annan abubuwa ɗin, ana gabatar da mata cewa lalle su samu ilimi, musamman na addini da na rayuwa, na addini da na kuma ainihin wato rayuwa. Idan an ce ilimin rayuwa, banda na addini, komai da komai zai iya shiga. Ba lalle ne mutum sai ya je ya yi dogon karatu na boko ba zai samu khibra akan wannan abu. Takan yi wa ya je ya yi karatu ɗin kuma ya samu. Takan yi wa kuma saboda yau da gobe da take ciki ta Allah ta'ala ya bata wannan khibra ɗin. To, abu na farko, ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta kansa da ilimi. To, duka abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta kansa, to wannan abu yana da ƙima, wannan abu yana da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Shaidawa tare da shi Allah ɗin da wasu halittunsa cewa su kaɗai ne masu bayar da shaida akan Allah shi kaɗai ne abin bauta. Wato, malamai suna ta'arifin ilimi da cewa idraku shay ala ma huwa alayhi. Idraku shay ala ma huwa alayhi. Mutum ya samu sanin wani abu, ya san wani abu yadda wannan abin take. Ka san wani abu yadda abu yake. Duk lokacin da ka san abu sabanin yadda yake, ba a kiran wannan abu, ba a kiran wannan sanin da kake da shi a matsayin ilimi. Don saboda akwai tangarɗa. Na fata an fahimta. Misali, a ce mutum ne yana da masaniya akan, misali, akan wani gida. Gidan nan a haƙiƙanin yana da ɗakuna guda 10. Ya yi da'awan ya san wannan gidan. Da aka mar tambaya sai ya ce wannan gidan a haƙiƙa ƙofarsa yana kallon gabar, sai ya ce gidan ƙofarsa yana kallon yamma, kuma akwai ɗaki ƙwaya ɗaya a ciki. Za a ɗauke shi ya san gidan ko bai san gidan ba? Bai san gidan ba. Gidan ya san meye gida, amma ya san gidan yadda take? Bai sani ba. Saboda haka ba za a ɗauki sanin nasa a matsayin ilimi ba a gun malaman shari'a. Na fata an fahimta. Wato, musamman wanda suka yi ta'arifin ilimi da wannan ta'arifi su ne malaman usul fiqh da kuma malaman shari'a da sauransu. Shine lalle mutum ya san abu yadda take, wannan shine ilimi. To, idan ana maganar ilimi, wannan ilimi ne bisifa amma. Mu kuma muna maganar ilimi ne na addini, mawdu'in namu. Wato, mutum ya san addini yadda wannan addinin take, yadda wannan addini yake. Ya san ilimin shari'a yadda ilimin shari'a ɗin yake. Duk lokacin da kana da'awan ka san addini, amma kana aiwatar da abubuwan wannan addini ɗin a saɓanin karantarwa addini, to ba za a ɗauke ka ka san wannan, kana da ilimin wannan addini da kake da'awan cewa kana da shi ba. Da saboda baka san addini yadda take ba, yadda ainihin wato karantarwa addini ya zo da shi ba. Da saboda wannan ta'arifin da aka yi bai samu shiga ba, idraku shay ala ma huwa alayhi. Amma kai sanin da ka wa addini ya saba wa sanin da karantarwa addini din. Na fata an fahimta. Saboda haka kenan dole kafin ilimi a kira shi ilimi, lalle ya zamanto ka samu masaniya akan wannan ilimi na addini ne yadda addini ya karanta. Idan baka samu masaniya akan yadda addini ya karanta ba, to ba za a kira ka ka san addini ba. To, falalan ilimi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo falalan ilimi a cikin Alƙur'ani mai tsarki, kuma manzo Allah alaihi salatu wassalam ya fayyace falalan ilimi bisifa amma, musamman kuma ga abin da ya shafi ƴa mace a rayuwarsa na yau da kullum. Idan ka ɗauka ilimi bisifa amma, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a cikin Alƙur'ani mai girma da cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Ba zai taɓa zama daidai ba da waɗanda suke da ilimin halal da haram, suke kiyayewa, suke kiyaye haram su aikata halal, da kuma waɗanda ba su da ilimin halal da haram, suke cin karensu ba babbaka, suke aikata abubuwan da suka ga dama. Wa'annan mutane, sifofin mutane guda biyu ɗin ba za su daidaita ba a gun Allah ta'ala.
Darajarsu daban ne a wajen Allah, matsayinsu daban ne a wajen Allah, ƙimarsu daban ne a wajen Allah. Kulawa da Allah ta'ala yake wa bayinsa daban ne da wanda yake da ilimin addini, yana karantarwa, yana karatu, yana aikata daidai gwargwadon abin da ya iya, da kuma wanda bai ma nemi ilimin addinin balle ya aiwata. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Ba zai taɓa yiwu ba. Sannan kuma wato wasu abubuwa na misalai ne Allah ta'ala ya kawo, sai ce wa ma ya'qiluha illa al-alimuna. Babu waɗanda suke hankaltar wa'annan misalan, sai ce illa al-alimuna, sai masana, sai waɗanda suka san ilimin addini. Su ne suka fi sanin Allah ta'ala, suka fi sanin haƙoƙi da Allah ta'ala ya ɗaura wa bil'adama, suka fi sanin haƙoƙin bil'adama akan Allah subhanahu wa ta'ala. Na fata an fahimta. Suka fi sanin haƙƙin manzon Allah akan su, suka fi sanin dokoki na addinin musulunci. Idan ka ɗauka ƙisosi da Alƙur'ani ke bayarwa game da ilimin addini, ya ce wa'anda suke rayu a ƙauye su suka fi nisa da sanin dokoki na Allah sama da waɗanda suke rayuwa a cikin birni. Yanzu wanda yake can Gudera ko wanda yake can me can ƙauyuka na arewa, wanda sai ka yi kilo 100, ko kuma sai ka yi kilo 200 su Kiringam tukwana za ka je, wanda sai a shekara babu wanda ya je ya ce musu Allah ya ce, Annabi ya ce. Ba zai taɓa yiwuwa ba mustawansu na addini da mustawansu na ilimi da sakafarsu a ce ya yi daidai da mutanen da suke Maiduguri, da kuma mutanen da suke Kano, da kuma mutanen da suke Lagos, da mutanen da suke Damagaram, da mutanen da suke Maradi. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ta'ala ya ce, "Al'a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan." Sai ya ce, "Wa ajdaru alla ya'lamu." Kaga ana magana ilimi kenan. "Wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi." Su 'yan ƙauye, ina ana maganar kafirci, kafircin su ya fi tsanani, munafunci su ma ya fi tsanani, don saboda nisantuwa da jin kalmar Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma su ɗin nan su ne suka fi ainihi wato wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi. Su ne suka fi nisa da sanin ainihi wato da sanin hukunce-hukunce da Allah ta'ala ya saukarwa bayinsa. Saboda haka a rayuwa ma na duniya, wanda yake rayuwa a cikin birni ya sha bamban, sakafarsa da iliminsa da rayuwarsa da zamantakewarsa ya sha bamban da wanda yake mutumin ƙauye. To kuma a cikin birni ɗin idan aka ɗauka, wanda ya kula da addini, yake karatun addini, to sakafarsa da iliminsa da mustawarsa, nivonsa ya sha bamban da wanda baya kula, bai kula da addinin, baya karatu. Amma shi zaman birni akwai alkhairi. Ko wani lokaci za ka ji kalmar Allah zai isa ga kunninka ko da baka yi nufin saurara ba. Na fata an fahimta. Za ka iya buɗe akwatin talabijin ka ko akwatin radiyo ka, ko kuma ka shigo taxi, ko da kai baka buɗewa ba, an buɗe rediyo a cikin taxi, za ka ji wani malami yana isar da dokokin ko kuma hukunce-hukunce ko kuma haƙoƙi da Allah ta'ala ya ɗaura wa bayinsa. Kaga za ka saurara ne ba da nufi ba. To wanda ya rayu a wa'annan guraren ya sha bamban da wanda ya rayu a ƙauye. Sannan ayoyi da Allah ta'ala ya nuna falalan Masu ilimi, Allah Ta'ala ya ce wa'anda ma suka fi sanin Allah su ne al'ulama'u, su ne malamai, su suka fi sanin Allah, su suka fi jin tsoron kyata dokokin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala ya ce, "Innama yakhsha Allah min ibadihi, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u." Wa'anda suka fi kiyaye, wa'anda suka fi jin tsoro, suka fi jin tsoron hukumar Allah, suka fi jin tsoron taka dokokin Allah Subhanahu wa Ta'ala, suka fi sanin girman Allah daga cikin bayin da Allah Ta'ala yake da su, shine ya ce al'ulama'u, wa'anda suka yi ilimi. Al'ulama'u a nan ana nufin ilimin shari'a. Na fata an fahimta. Sannan kuma wanda ya san ƙiman ilimi shine wanda yake mayar da wasu matsaloli na addini idan ya tashi zuwa ga malamai. Amma wanda bai san ƙimar ilimi ba, bai san ma ƙiman addini da yake tunƙaho da shi ba, shine wanda zai tabbatar wa kansa rashin sani kuma ya bayar da doka da oda akan wannan addini bisa ga ra'ayinsa zai gina. Na fata an fahimta. Yanzu 'yan jarida ai ba su mana adalci, musamman 'yan jaridan BBC da kafofin yaɗa labarai wanda suke ƙasan Turai, yawancinsu ba su mana adalci ba. Saboda me? Saboda idan wata matsala ta addini in ya tashi, za a je a tambaye wani barambarama wanda shi kai kansa bai san addini ba, shi za a tambaye shi kuma ya ƙara cabawa, ya ƙara wa ainihin wato kwaɓawa a cikin addini. Bari an ba ku misali ƙwaya ɗaya. Wannan rikici da marasa aiki, zanga-zangar da marasa aiki suka tayar a nan garin Diffa akan matsalan ba a ɗaukan yara na jihar Diffa a aiki na pétrolier. Haka ne ko? An tayar da zanga-zanga. Kuma duk wanda ya kalli akwatin talabijin, musamman wato France 24, wato gidan talabijin na Faransa wanda ake kiransa Faransa 24, an kawo wani mai gemu. Wato ana so a danganta wannan zanga-zangar ne zuwa ga addini. Na fata an fahimta. Ana mar tambaya akan wannan abu, sai aka kawo wasu suna kabbara, shi kuma yana, aka tambaye shi wasu tambayoyi wanda ko mai ilimi ne aka tambaya sai ya tsaya ya nazari kafin ya bayar da amsa. Kuma aka gina sauran labarai ɗin akan maganan da shi wannan mutum ya faɗa. Na fata an fahimta. Yanzu idan ana maganar likitanci, ana maganan wata matsala ta wata cuta, za a je a tambaye infirmier wanda yake wanke kurji? Ba za a je a tambaye shi ba. Sai a je a tambaye wa? Sai a je a tambaye dokta. Wai doktan ma ba kowane, ba za a taɓa zuwa a je a tambaye doktan ido ba idan ana maganan wato cuta na malaria. Ba za a je a tambaye doktan ido ba. Ba za a je a tambaye doktan haƙori ba, ba za a je a tambaye doktan kunne ba. Sai a je a tambaye doktan wanda ya yi karatu wannan abu. A tambaye shi, kuma ya bayar da bayani gamsassu. To don me yasa hatta da 'yan uwanmu waɗanda suke bayar da labaran Hausa a cikin gidajen rediyo, manya-manyan kafafun yaɗa labarai na duniya, irin su BBC, irin su Jamus, irin su Voice of America, ina fata an fahimta, da kuma France 24 ɗin, duk da cewa ita bata jima ba da aka fara Hausa ba.
Mana adalci a ciki, su je su nemi, idan matsala ya tashi, su je su nemi wanda yake da ilimin abu a tambaye shi ba, saboda wata manufa da ake da shi. Allah Ta'ala ya kiyaye mu ga sharri su. Saboda haka, wato wanda ya san kiman addini da kiman ilimin addini shine ke mayar da matsalar addini ya zuwa ga wajen malamai. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ainihin wato zargin wa'anda ba su mayar da lamarin addini ya zuwa ga masanansu. Ina fata an fahimta. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Idan da wata matsala ta aminci ko ta tsoro ya zo musu da za su tsaya a hayyacinsu su mayar da wannan lamarin zuwa ga wato walau radduhu ila, wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri, da sun mayar da wannan lamarin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin rayuwarsa kenan, wa ulul amri minhum, da kuma masana a cikinsu, wa'anda suka yi karatun addini a cikinsu. Sai Allah Ta'ala ya ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da wa'annan masu ilimi, masu karatun cikinsu, wa'anda suke da ilimin addini, da sun sama musu mafita wanda ya daidai da wato shari'ar Musulunci. Amma duk lokacin da kowa in ya tashi zai kama gabansa ne ya faɗi abin da ya ga dama akan addini, to ba za a taɓa samun ainihin wato daidaituwa akan addini ba. Kuma musamman cikin matsalolin, abin da inda misali abin da kai kake gani wannan abun laifi ne, to ya sha bamban ga abin da ni nike gani wannan abun kafirci ne. Ina fata an fahimta. In kana ganin wannan abun laifi ne, ni ma ina ganin sa laifi ne. Idan ka aikata, ka aikata laifi ne. Kenan babu masumi a cikin bil'adama, kowa zai iya yin laifi. Amma duk lokacin da idan muka samu ikhtilafi, abin da ake kira usuluddin ba furu' ba, to akwai matsala, haɗin kai ba zai taɓa yiwuwa ba. Kai kana ganin kafirci ne, ni kuma ina ganin wannan abin tsantsan musulunci ne. Ina fata an fahimta. Ya za a yi mu haɗu da kai? Ba zai yiwu ba. Kai kana gani akwai wanda ya fi Allah, ni ina gani a duniyar nan ba wanda ya fi Allah. Kai kana danganta kanka a matsayin kai Allah ne, ni kuma ina ganin cewa wanda ya ce shi Allah ne ya kafirta. Yaushe za mu haɗu? Ba zan taɓa haɗuwa. Kuma wani irin mataki kamata a ɗauka idan an kai wannan gaba? To ma'ikwanta dole ne su sa baki. Duk lokacin da wani zai fito ya ce shi Allah ne, wani kuma zai fito ya ce duk wanda ya ce Allah kafiri ne, kuma duka talakawa ne, to dole ne mai iko ya nuna ikonsa a wannan guri. Kuma wannan wato abu ne da kamata ya yi mu ɗauki, wato me ake cewa, mu ɗauki darasi ga wasu ƙasashe wanda suka gabace mu da irin wannan matsala. Allah Ta'ala ya taimake mu. To don shi sa wanda ya san kiman addini, daga ya ji matsalar addini zai mayar da wannan matsalar ne zuwa ga masanin addini. Ba kowa za ka je ka tambaye shi akan kowane irin fatawa ba. Na fata an fahimta. Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin falalan ilimi ɗin ya ce, shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Allah ya bayarwa kansa shaida cewa ba abun bautawa da gaskiya sai shi. Ko da mutanen duniya gaba ɗaya ba su bayar da shaida Allah shi kaɗai abun bauta ne ba, shaidan Allah kaɗai ya isa.
Bayan Allah ya ba wa kansa shaida shi kaɗai ne abin bauta, ba a buƙatar wani mai shaida. Ina fata an fahimta. Amma shaidawar wasu a matsayin su Allah ya yi idafa a kansa cewa sun yi, sun bayar da shaida tare da Allah, wannan sharaf ne a gare su, wannan ɗaukaka ne a gare su. Ina fata an fahimta. Su suka samu daraja tare da ainihin wato shaidawa da suka yi tare da Allah, ba Allah ne ya amfani ga shaidar su ba. Domin ko da ba su shaida ba, shaidar Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ne ya isa. Allah ta'ala ya ce, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa. Allah ya bayar da shaida ma kansa cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Sai ya ce wal mala'ikatu. Haka mala'iku sun bayar da shaida. Sai ya ce wa ulul ilmi. Haka masana ilimin addini su ma sun shaida ba abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wato, idan ana magana masana ilimin addini, dole za ka yi karatu. Kuma ko da ka zauna da malami, idan ba ka yi karatu ba, zamanka da malami ɗin ba zai sa a kira ka ulul ilmi ba, ba zai sa a kira ka kai ma malami ba. Na fata an fahimta, dan an samu daga cikin sahabbai na wani annabi daga cikin annabawa da suka wuce. Ina fata an fahimta, akan wata matsala addini, shi wannan annabi ya kira su da cewa su jahilai ne. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل. قال إنكم قوم تجهلون. Sai ce إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. Kaga, wato suna tare da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ta kaiwa ba su yi karatu ba saboda gajeren lokaci da ya haɗa su. Tana yiwa su musulunta bai jima ba. Na fata an fahimta. Amma tafiyarsu, kasancewarsu sun sahabban Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bai sa aka siffanta su da ilimi ba saboda ba su yi karatu ba a wannan lokacin. Kenan riban zamanka da malami shine kai karatu. Riban zamanka da mai ilimi shine kai ƙoƙari ya gutsura maka wannan ilimin da yake da shi. Amma dan ka lazimce shi, kana mar hidima, ba kai karatu a hannunsa ba, ba zai sa maka zama mai ilimi din. Yadda jatumanka ko mahaifinka idan ya rasu, ba zai yiwu ba ya bar maka gadon wannan ilimin da kai da 'yan uwanka. Wannan ya ɗau ilimin tafsiri, ya zo rabonsa na gado shi ilimin tafsiri ne, wannan kuma ilimin fiqh ne, wannan kuma ilimin maqasid shari'a, wannan kuma ilimin usulul fiqh, wannan kuma ilimin fiqh din ne da kansa, wannan kuma ilimin nahwu, wannan ilimin sarf, wannan ilimin lugha, ba zai yiwu ba. Kowane yaro daga cikin yaran da mai ilimi ya mutu ya bari, dole sai sun tashi sun yi wa kansu karatu na musamman, ka su samu wannan ilimi din. Daga cikin abubuwa na gaba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Daga ciki kuma malamai suka ce ba abin da Allah ta'ala i ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya umarci manzon Allah ɗin ya nemi ƙari akan abin da Allah ta'ala i bashi in ba ilimi ba. Na fata an fahimta. Allah ta'ala ya ce, wa qur rabbi zidni ilma. Allah ya ba wa manzon Allah alaihi salatu wasallam ilimi. Kuma manzon Allah mu'jiza ne. Manzon Allah dare ɗaya aka saukar mar suratul An'ami gaba ɗaya. Na fata an fahimta. Dare ɗaya. Babu wani wanda za a ce mishi ya yi haddan suratul An'ami cikin dare ɗaya kuma haddan ta zama garariya garau. Saboda manzo Allah mu'jiza ne, kuma a ce mutumin nan bai iya rubutu da karatu ba. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Manzo Allah bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyin alladhi la yaktub wa la Kimsa mar ilimi. Ya ba shi ilimin da bai ba wa wani daga cikin al'ummarsa ba, musamman ilimin addini. Tunda shine shugaba na koyar da addini a cikin bil'adama ma gaba ɗaya. Amma duk da haka sai Allah ya ce ka ƙara roƙon Ubangijinka ya ƙara maka ilimi. Ina fata an fahimta. Wa qul rabbi zidni ilma. Ka dinga faɗan cewa ya Allah ka ƙara min ilimi. To daga cikin hadisai na falalar addini, na falalar ilimin addini, manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce alama ne ma na Allah ya nufe ka da alkhairi a same ka kana neman ilimin addini. Ina fata an fahimta. Alama ne cewa Allah yana nufin ka da alkhairi, Allah ya so ka da alkhairi, a same ka kana makaranta, a same ka kina makaranta, kina neman ilimin addini. Annabi alaihi salatu wassalam, hadisi Bukhari da Muslim ne, cewa wato man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Idan Allah ta'ala ya nufaci mutum da alkhairi, sai ya fahimtar da shi ilimin addini. Ya fahimtar da shi ilimin addini, ya fahimtar da shi addini ma gaba ɗaya. Wato mafhumul mukhalafa na wannan hadisi cewa idan an ka ganka kai tintirin jahili ne, kuma ba ka da tunanin ka je ka nemi ilimin addini, to alama ne na cewa Allah bai nufe ka da alkhairi a cikin rayuwarka na duniya ba. Allah ta'ala ya kiyaye. Wannan yana daga cikin falalar ilimin addini. Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu bihi tariqan ila aljannati. Duk wanda ya sanya kansa a wata hanya na neman ilimin addini, to Allah zai sauwaƙa mishi hanya wanda za ta kai shi gidan aljanna. Ina fata an fahimta. Wato idan ka samu kanka kana cikin hanyar neman ilimin addini, to ka tabbata cewa Allah ne yake so ya sauwaƙa maka hanyar da za ka bi ka shiga aljanna ba tare da ƙaya ta sauke ka ba. To kuma a ɗauki mafhumul mukhalafa na wannan hadisi. Idan aka ganka ba ka hanyar makaranta, ina fata an fahimta, ke ce hanyar biki, ke ce gurin rawa, idan ana tufe rule, ke ne kike tufe, ke ne kike rule, ko ba haka ba? Ba ruwanki da abin da ya shafi harkar addini. Duk inda ake cashewa ana samun ki a ciki. To Allah yana, wato Allah na kuntata miki ne hanyar da za ta kai ki aljanna. Allah ta'ala ya taimake mu. Na gani lokaci ya kai. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Yadda muka taru a nan, Allah ta'ala ya tara mu a jannatul firdausil a'la. Allah ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa malamanmu.